الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka, Masjid Muawiyah bin Abi Sufyan da yake unguwar Beci a Kumbotso Local Government a nan garin Kano, don kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 11 na Ramadan na hijira ta 1444, wanda yake daidai da 3 ga watan 4, 2 ga watan 4 a 2023 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A inda muka tsaya a karatunmu, mun tsaya a kan alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala yusir. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗan sifofi na munafukai da kafirai bayan ya gama rarrashi na muminai, inda ya musu bishara da aljanna da kuma irin ƙoramai da ta ainihin ta ƙunsa, da daɗin abubuwa da ya tanadar musu na kayan daɗi, kayan marmari da mataye waɗanda suke masu tsarki. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala, sabida maganganun da munafukai suke faɗa da kafirai cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfin, ya wuce, ya girmi a ce yana misali da misali, yana magana da ruwan sama, yana misali da rana, yana misali da wata, yana misali da wasu halittunsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu raddi, ya ce: la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah subhanahu wa ta'ala baya jin nauyi, baya jin kunya akan yayi magana akan abu wanda yake buga misali akan daidai da sauro, ko abin da bai kai ta ba, ko abin da ya fita, kamar giwa, tunda halittar su ɗaya da sauro. Duk a wajen Allah ba wani abu ba ne in yayi misali da gizo-gizo, yayi misali da zuwa. Ya kawo mana magana cewar su waɗannan kafirai, ko da ƙudan nan da a ce ƙuda ba su isa su halicce shi ba, kuma da zai ciri wani abu daga cin abincin ma da suke ci ko ya wafta, ba su da ikon su je su kamo shi, shaƙe shi, su ƙwace. Wa in yaslubuhum dhuba shay'in la yastanqidhuhu min, ba za su taɓa iya ƙwace wannan abun ba. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da magana akan su waɗannan kafirai da suke ta maganganu akan misalin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce to ba waɗanda za su ɓata, za su dinga ɓata da wannan misali da Allah subhanahu wata'ala ya yi, sai waɗanda suke fasikai. Mun yi magana akan fasikanci, abin da ake nufi da alfisqu a nan. A nan abin da ake nufi fasikanci ne na kafirci, fasikanci ne na kufrul bawah, na inkarin addinin Allah, inkarin abin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi, da kuma musu da mujadala Jidali akan abin da yake na gaskiya, abu abin da yake na bata. Shine Allah subhanahu wataala ya sake kawo, ya sake fito da su baro-baro, yake cewa allazina yanquduna ahdallah, su ne waɗanda suke karya alƙawarinsu tsakaninsu da Ubangiji, min ba'di mithaqihi, bayan sun yi rantsuwa, sun yi alƙawarin an tabbatar, wa yaqta'una ma amara Allah bi, kuma suna yanke dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu umarni. Umarnin nan an yi usala wa yufsiduna, kan su sadar da biyayyarsu ga dukkanin annabawa. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi a nan za mu zo mai magana a kan shi, wasu suna magana a kan arham ne, za mu zo. Wa yufsiduna fil ardi, su dinga wato ainihin barna a cikin ƙasa. Ula'ika humul khasirun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan su ne taɓaɓɓu asararru. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan wannan aya, malamai sun yi saɓani, kusan an kawo maganganu guda uku. Na farko, wasu malaman suka ce wannan wasiya ce ta Allah da ya yi wa wato halittarsa baki ɗaya, da ya yi musu umarni akan biyayya gare shi, su bi shi kada su saba masa, da kuma su kauce wa dukkanin wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana na saba masa, sannan su bi dukkanin abin da ya shafi kutubi, littattafai, su ba da gaskiya da su, jami'ar kutubu samawiyya, dukkanin littattafai da aka saukar da su, da Attaura da Injila da Suhufi Ibrahim wa Musa da littafin Annabi Nuh. Duk mun san dai dukkanin duk annabin da aka bashi risala, Allah ya aiko shi, tabbas ya aiko shi ne da littafi. Akwai waɗanda aka aiko su da alwah, wasu su da alluna aka aiko su, wasu kuma an ba su littafi. Allah subhanahu wa ta'ala wasu kuma ya ba su, ya yi musu shafahiyyan, kamar Annabi Musa alaihi salam, an ba shi wato ainihin wasu littattafa, wani abun an ba shi wato a cikin allo ya rubuta shi, wasu kuma an ba shi shafahiyyan. Shi ake kira da Talmud, wanda su a wajen Yahudawa duk mutumin da ya haddace Talmud to kamar kawai shine annabi ne su a wajensu. Saboda haka za ka ga suna girmama ainihin duk mutumin da aka ce ya haddace wannan shari'a shafahiyya, wanda tsakanin Allah da Annabi Musa suka yi, ba a rubuce take ba, amma ya gaya musu cewar ga abin da Ubangijinsa ya ce. Allah subhanahu wa ta'ala duk ya ce a ba da gaskiya da wannan. Saboda haka wasu malaman suka ce wannan, wasu kuma suka ce wa qala al-akharuna, suka ce bal hiya fi kufari ahli kitab wal munafiqin. Wannan ana magana ne akan kafiran wato wanda aka ba wa littafi suka kafirce, su ne Yahudu da Nasara. Wasu suka ce kuma ana magana kuma akan munafikai da ainihin alkawarinsu da suka saba na Allah subhanahu wa ta'ala, su wato waɗannan ahlul kitab, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alkawari da su, wa in akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunna.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tuno in akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, yayin da Allah ya ɗauki alƙawari, ya riƙe alƙawarin da waɗanda aka ba wa littafi wanda suka gabata, suka gabace ku, latubayyinunnahu linnas, lallai za su bayyana wa mutane gaskiyan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala taktumunahu, ba za su taɓa ɓoye wa mutane gaskiya cewar Akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan zuwa, wanda shine khatimun nabiyyin wa imamul mursalin, shine cikamakin su kuma shine shugaban su baki ɗaya. Yana nan zai zo. Suka ɗauki alƙawari ga Allah subhanahu wata'ala, suka ce lallai in ya zo za su bi shi kuma za su taimaka mishi. Sun yadda cewar za su bi shi, wala tansurunna, za kuma su taimaka mishi, za su taimake shi wajen ya sami wato ainihin gudanar da addininsa da ibadarsa da ainihin risalarsa ya isar da ita. Amma fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka sanya wannan abun suka ɓoye, suka ƙi fito da shi, suka jefar da shi can gefe. Wara'a zuhurihim washtarau bihi thamanan qalila, suka ɓoye abun, suka zaɓi su zaɓi son zuciyarsu, su sai da wannan abun da wani ɗan thamani, ɗan wani abun dukiya ƙalilan wanda yake kaɗan. Wato abin da ake nufi a nan dukiya, ma'ana sun zaɓi son zuciyarsu da duniyarsu akan su zo a sallama su ce gaskiya yake. A'a, ba za su yadda ba, saboda abin da suke samu suke da shi, ana ganin su masu ilimi ne, su kaɗai suke da ilimi, Larabawa ba su da ilimi, jahilai ne, ba annabi bai zo musu ba, ba su da wani karatu, su suke bi, su suke gaya musu abin da ya kamata su yi da shauransu. Ba abin da Balarabe ya sani sai bautar gunki da shauransu da ainihin faɗace-faɗace ijunansu da kashe ainihin mataye, 'ya'ya mataye da ransu a dinga binne su. Saboda haka wannan abubuwan ba sa buƙatar su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda son zuciya sun zaɓi washtaru bihi thamanan qalila. Allah ya ce tir da abin da suke, fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suke siyar da shi na wato ainihin shiriya, suke siyan bata da shi, suke fansan bata. Wannan shine magana ta biyu da malamai suka yi. Sai magana ta uku, wanda shi ma malamai sun yi tattaunawa a kan shi, suka ce abin da ake nufi da alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, ana magana ne da baki ɗayan kafirai da mushrikai da munafikai. Wannan uniya bi hadhihi al-ayati jami' ahli al-kufri wash-shirki wan-nifaq. Ita wannan aya baki ɗaya ta tattaru ne tana magana akan abin da ya shafi kafirai da wato mushrikai da kuma munafikai, da alkawarinsu da wato Allah subhanahu wata'ala da dukkanin wato halittar Allah ma baki ɗaya wajen abin da ya shafi rububiyarsa, cewar Allah shine Rabbu, shine Ubangijin da ya halicci, shine Ubangiji wanda ya halicci komai da komai, da kuma alkawari na tsakaninsu cewar sun yadda da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa: wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim, tuno yayin da Ubangijinka tun kafin a tabbatar da mutane, tun suna cikunansu ba su zamto masu rai ba, Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya halicci ƙwayar halittunsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya bujiro musu. In akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Tun a wannan lokaci sun yadda, sun shaida, sun yi wannan alkawari tsakaninsu da ubangijinsu cewar alastu bi rabbikum. Allah ya ce, shin ba ni ne ubangijin kuwa? Suka ce bala shahidina, lallai mun shaida Allah kai ne Ubangijinmu.
Illa sai Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Dan kada ku zo nan gaba ranar alqiyama ku zo ku ce mu mun kasance rafkanannu, mun rafkana ne akan abin da alƙawarin da mu muka yi da kai cewar kai ne Ubangijinmu da za mu bautatawa. Kenan tun tale-tale kafin zuwan Allah subhanahu wata'ala ya yi isdarin halittunsa su fara bauta, sai da Allah subhanahu wata'ala suka kulla alkawari da dukkanin bani Adam akan cewar kowa nan mu ya yadda cewar Ubangiji shine ubangijinsa, shine wanda ya halicce shi, wanda ya samar da shi, ya samar da shi wato min adamin ila wujud, daga rashi zuwa samuwa. Tintintini da can babu, Allah subhanahu wata'ala ya samar da mu. A nan ne a wannan aya Abdullahi bin Abbas yake cewa wannan aya ta yi daidai da maganar da Allah subhanahu wata'ala na yake cewa, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa yaqta'una ma amara Allah. Qala Abul Aliya, Abul Aliya zance Abul Aliya ya ce a nan akwai tana da wato sittu khisal, ma'ana tana da abubuwa guda shida. Wannan aya ta ƙunshi abubuwa guda shida. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala na farko abin da ya ce, mutanen sun kasance su waɗannan mutane da Allah ya ce yanquduna ahadallah, to sun ƙunshi abubuwa guda shida. Na farko shine idza hadathu kadhabu, idan suka tashi za su yi magana sai su yi ƙarya. Mutane ne maƙaryata, ba su da aiki sai ƙarya. Wa idza wa'adu akhlafu, idan suka yi alƙawari sai su saba. Haka nan a na biyu kuma wa idza tuminu khanu, idan aka amince musu sai su yi ha'inci. Kaga waɗannan abubuwa guda uku kenan. Sannan sun kasance naqadu ahdallahi min ba'di mithaqihi, suna kuma wato saba alƙawarin Allah, suna kwance alƙawarin Allah, su ɓata alƙawarinsu tsakaninsu da Allah bayan sun yi rantsuwa sun tabbatar haƙiƙa ba za su saba ba. Sannan wa qata'u ma amara Allah bihi an yusal, sannan suna yanke abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu umarni na su sadar da shi. Wa afsadu fil ardi, sannan suna fasadi, suna yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Yanzu iya waɗannan abubuwan kawai idan ka ɗauko su za ka ga cewar al'amuran nan baki ɗaya kafiran duniya da munafukan duniya abin da suka tattara suke yi kenan. Yanzu za ka ga daga ƙasa an ga ƙasa ta addini ce ko wasu mutane, akwai mutane masu kishin addini a ciki, sai a shigo musu da abubuwa na khurafat da za a ɓata musu addininsu, a gurɓata al'adunsu. Ka duba ka gani, duk wanda ya san al'ada ta Bahaushe, musamman bayan zuwan addinin Musulunci da kuma Shehu Usman ya zo ya sake jaddada wato ainihin shi wannan addini na Musulunci, ya sake faɗakar da kakanninmu wajen yadda za su bautata wa Allah da koyan shirka da shauransu da barin rashin tsaraici da shauransu da gyara. To sai daga baya da waɗannan Turawan suka zo, sai suka dinga shigo mana da abubuwa ta yadda za su gurɓata mana yanayi, za su gurɓata mana wato al'adunmu, saboda al'ada mu addininmu ya zamto kamar al'ada. Ma'ana kamar Bahaushen mutum za ka ga cewar ya ɗauki wasu shiga kamar yanayin yadda yake shigarsa, za ka ga akwai alamomi. Shi yasa malamai suka ce al'adatu muhakkamatu fi shari'i ma lam tukhalif ash-shar'a. Ita al'ada ana amfani da ita a shari'ance matuƙar bata saba wa shari'a ba. Kaga kamar yanzu Bahaushe yana sanya kaya doguwa, yana sanya taguwa da wando, sai ya sanya hula. To mu nan a wajenmu, kamar yanzu malami baya halatta malami ya zo ya tsuke ya shigo masallaci ya sa coat, ya sa dogon wando, ya tsuke da belt, ya zo ya ce zai ba wa mutane sallah babu hula a kansa. Saboda mu al'adarmu ba ta yadda ba cewar babu kamala, Ga mutumin da zai zo a tsuke ya ce zai yi limanci. Mu al'adarmu ba ta amshi wannan ba. To idan ka zo ka ce bari ka yi, kaga abu ne wanda yake a shari'ance duk wani abu da ka sani, al'aslu fil ashiya al-ibaha, wato dukkanin wani abu da ka sani mubah na sakawa ne, na wani abu amfani ne, duk ya halatta ka saka in dai zai kare maka tsaraicinka, ko wani abu da za ka ci ya halatta ka je, illa ma dalla shari ala tahrimihi, sai abun da shari'a ta yi nuni zuwa haramcinsa. To kamar misali kai a matsayinka na imam, al'adar mummunan ba a sa coat da necktie da a tsuke a zuwa ba da sallah, sai dai malami ya sa babban riga ko ya sa jubba ko kuma ya sa doguwar riga, ya sa tashi kafi ya dace, ya sa hula, ya yi wannan ya zo ya saka. An gane ko? To al'adance idan ka zo ka tarar da mutane suna al'adarsu kuma addininsu ya karɓi wannan abun, bai saba wa addini ba, to kada ka yi musu mu'arada ka ce lallai sai sun bari. Haka nan yanzu da za ka je Masar, za ka iya samun limami shi da riga ya tsuke, profesa da komai, hafizin Alkur'ani ne, ya tashi ya ba ku sallah. In ka je Turai za ka same su, su wannan shiga ce irin tasu. To abin da suke yi ba zai yi ka zo ka ce mu nan za mu ɗauka ba. Nasu mai kyau ne, mu ma namu mai kyau ne, ba za ka zo ka ce nasu haramun ba ne. Saboda al'adatu fi shar'i ma lam tusali muhakkamatu fi shar'i. An gane ko? Yawa, so saboda haka kamar irin wannan ne, to an so sai suka so su gurɓata mana ainihin tarbiyya. Kuma har yanzu wannan abubuwan suna nan suna bibiya wajen abin da ya shafi shiga. Za ka ga yanayin yadda a da iyayenmu yadda suke sanya tufafi, da yadda za ka ga an yi ɗinkuna, za a ɗinka wato zani da falle, saboda shi kan shi turmin ba na tunanin irin na da ne, dan na yanzu sai ga kama baya kaiwa irin na daɗi. Tunda a da za a yi riga, a yi ɗan kwali, a yi mayafi, a yi zani, duk a turmi guda ɗaya. Amma a yanzu daga an yi riga an yi zani, to ba a samun mayafi sai ɗan kwali. To saboda haka al'amura da dama sun ɓaci. Lallai sai mun lura sosai wajen abin da ya shafi riƙo da al'adar wadda ta dace da addini. Kada mu yadda wani abu ya dinga zuwa mana wanda zai dinga gurɓata mana al'adunmu, wanda kuma al'adarmu ta dace da addini akan wannan abin da ya shafi shiga da matayenmu, da abin da ya shafi ya idan lai matarka in za ta kai ɗinki, ‘yarka in za ta ba da ɗinki, ka tabbatar da wani irin ɗinki, ina aka kai tela, wani irin ɗinki aka yi mata, kuma ka tabbatar shigar da take yi irin shiga ce wacce bata saba wa shari'ar musulunci ba, saboda ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kada ka ɗauka cewar Allah ba zai tambaye ka ba. Wallahi hatta shigar da 'ya'yanka suke yi da matanka suke yi, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. To wannan shine yana daga cikin wa afsadu fil ardi, da suke yada barna a bayan ƙasa wajen nuna tsaraici da san a yi tsaraici din, da nuno mana da wasu abubuwa da suke ɓata al'adunmu. To lallai mu lura da wannan. A nan akwai malamai da suka ce almuradu bihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, qila almuradu bihi silatul arham wal qarabat. Malamai suka ce abin da ake nufi da shi shine da aka ce an yusala, shine wato mutum ya dinga sadar da zumunci, ba sa sadar da zumunci, da kuma yin abu na zumunci na abin da ya shafi yan uwantaka. Wasu malaman suka ce almuradu a'ammu min zalika, fa kullu ma amara Allah bi waslihi wa fi'lihi. Yace abin da ake nufi a nan yafi wannan gamewa. Duk wani abu da ka sani ma'aruf ne wanda Allah ya yi umarni akan a yi shi, a sadar da shi, to ka sadar da shi. Misali, Allah ya yi umarni a sadar da zumunci, ya yi umarni a bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi umarni a yadda da annabawan da suka wuce, a haɗa su tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ba a son a dinga bambance su, ana cewa an yi imani da wani, ba yi imani da wani ba.
Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Shin kai wato imani da wani shashin littafi na Alqur'ani kuma baka imani da wani? Dukkanin kullum min indillah, dukkanin annabawan nan daga Allah suke, dukkanin littattafan nan daga Allah subhanahu wata'ala suke. Saboda haka ya zama wajibi mutum wato ya ba da gaskiya ga jami'il anbiya wa jami'il kutubus samawiyya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu asararru. Wannan Ibn Jarir Tabari yake faɗa, yake kawo a cikin tafsirinsa, ya ce al-khasiruna humun naqisuna anfusahum, su ne waɗanda suka cutar da kawunansu wajen rage wa kansu aiki na alkhairi, wajen abin da ya shafi wato ladan da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa mutumin da ya bi shi, ya yi masa biyayya, yake yin duk abin da yake so. To su munafukai suna ganin gaskiya suka ƙi yadda su bi ta, saboda haka sun rage wa kansu, sun cutar da kansu, sun taɓe saboda wannan da kuma wato saba wa Allah subhanahu wata'ala da suke yi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kaifa takfuruna billah?
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce yake cewa kaifa takfuruna, ta yaya ya za ku dinga wato jayayya, takfuruna billah, kuna jayayya, kuna kafircewa da ayoyin billahi, da Ubangijinku da ya halice ku, wa kuntum amwatan, alhali kun kasance matattu, fa ahyakum, ya samar da ku, thumma yumitukum, sannan kuma zai kashe ku, thumma yuhyikum, ya sake raya ku, thumma ilayhi turja'un, sannan gare shi za ku koma. A wannan aya mai albarka, Allah subhanahu wata'ala ya yi maganganu a kanta a cikin Alƙur'ani. An kawo wato wasu ayoyin da suke ta magana akan kaifa takfuruna billah, kaifa takfuruna billahi. Gashi nan a cikin Alƙur'ani: fa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasul. Ta yaya za ku dinga kafircewa ayoyin Allah, ku dinga kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ku ana karanta muku, tutla alaikum ayatullahi, ana karanta muku Alƙur'ani kuna jinsa, wa fikum rasulu, ga kuma Annabi Muhammadu yana cikin ku, Annabi Muhammadu yana cikin ku, mafificin annabawa yana cikin ku. Ku tsaya kuna kafircewa Allah, kuna jihadi, kuna wato jayayya da ayoyin Allah. Wa kuntum amwatan, kun zamto wanda wato da can babu ku, wa kuntum adaman fa akhrajakum ila alwujudi, da can babu ku, Allah subhanahu wata'ala ya fitar da ku, ya samar da ku tun daga Annabi Adam a lokacin da wa in qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Duk da yake mun kusa, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya nufaci zai sanya khalifansa a bayan ƙasa, da ya halicci Annabi Adam, kaga yadda Allah subhanahu wata'ala da hannunsa ya ce: ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, me ya hana ka kayi sujada, ka rankwafa kayi sujada ga wanda na ce maka, ga wanda na halitta da hannuna? Allah subhanahu wata'ala da hannunsa ya halicci Annabi Adam, da hannunsa ya halicci Annabi Adam. Kaga ai tsananin wato ainihin albarka da ɗan adam, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya fifita ɗan adam akan komai. Duk wani abu da ka sani, babu abun da ya kai ɗan adam. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kuntum amwatan, kun zamto babu ku, Allah ya samar da ku. Amwatan a nan ai babu ku, ba a yi ku ba, adaman, babu ku, Allah ya samar da ku.
Yace thumma yumitukum, sannan yana nan kuma zai kashe ku. Shi yasa ko da yaushe Allah subhanahu wata'ala yake mana wato wa'azi, mu koma ga Allah. Mutuwan nan babu makawa za ta zo mana, babu makawa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut. Kullun Allah subhanahu wata'ala idan ana karanta alqur'ani zaka ji daga an yi tafiya an yi tafiya, Allah subhanahu wata'ala zaka ji ya sa kullu nafsin za'iqatul maut. Allah yake cewa aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance wallahi sai mutuwa ta same ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance kuna cikin wato buruj, albarj, buruj jami'i na barj, abin nan kamar a ce kana wani wato irin gida wanda yake underground ɗin nan, kana gida wanda ake rarike ƙasa ko dutse a rarike, a yi ganuwa, a rarike, a yi gida na ban mamaki, ko a yi gidan dutse a zagaye da dutse, buruji mushayyada, an toshe, babu wanda ya isa ya shiga. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallahi za ta riske ku walau kuntum fi burujin mushayyada. Kuma duk abun da ka aikata shi za ka girba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman zuhzi'a 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala yayi mutum yayi aiki nagari, Allah ya bashi dacewa aka wato ainihin kuɓutar da shi daga azabar wuta, to wannan ya dace sai ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faz, wannan ya dace da wato ainihin babban rabo. Allahumma ja'alna min ahli janna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma yuhyikum, sannan bayan ya kashe ku, sannan sai kuma ya tashe ku, sai ya tashe ku. Kenan bayan mutuwa akwai tashi. Kada ka ɗauka kamar yadda wasu wato mulhidai suke tunani, wasu kafirai suke ganin kawai ai ba wani tashin su za a yi, ba wani bi'tha, kawai sun ci banza, sun zalunci wannan, sun ci amanar wannan, sun ci kuɗin wannan, sun yi kaza, su shikenan sun sha a banza. To lallai akwai tashin alƙiyama, kuma Allah subhanahu wata'ala zai wa kowa hisabi, kowa Allah subhanahu wata'ala zai bashi wato sakamakon abin da ya aikata. Thumma ilayhi turja'un, sannan ga Allah subhanahu wata'ala za ku koma. A wannan an samu riwaya daga cikin magabata yake cewa da Allah subhanahu wata'ala yake cewa, an karɓa daga Abdullahi bin Abbas yake cewa da Allah ya ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum, ya ce kuntum turaban qabla an yakhluqakum fa hadhihi maita. Ma'ana da can turaban, ku ƙasa ne, babu ku, ƙasa ce babu ku, Allah subhanahu wata'ala ya halicce ku. To a nan sai ya ce ya dace da aya alƙur'ani da take cewa rabbana, da 'yan wuta ranar gobe ƙiyama za su dinga cewa qalu rabbana amattana ithnatayn.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Allah subhanahu wa ta'ala za su dinga cewa ranar gobe ƙiyama. A kaga dai maganar da Allah wa in akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, ce qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah. To an taqulu yawm al-qiyamati gashi rabbana amattana ithnatayn, ya Ubangijinmu, wato ka kashe mu sau biyu. Menene amattana ithnatayn? Al ithnatayn ɗin nan na farko babu mu ka yi mu, sannan ka zo ka kashe mu, kaga mutuwa biyu kenan.
Wa ahyaytana ithnatayn, kuma ka raya mu sau biyu. Rayuwa ta farko ita ce da babu mu kai mu ka raya mu, ka bar mu a raye. Sannan bayan kuma mun yi mutuwa ta biyu, za ka sake raya mu. Fa'atarafna bi dhunubina, mun yadda da wato kuskurenmu da ayyukan da muka aikata, ya Ubangiji. Fa hal ila khurujin min sabil, yanzu akwai wani mafita? Akwai inda za mu je yanzu? Akwai mafita? Shine za ka riga ranan ne suke cewa falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin. Da a ce Allah akwai wani sake rubin zama, ma'ana a sake mai da mu, ya Ubangijinmu, lau anna lana karratan, da akwai maimaitawa Allah, fanakuna minal mu'minin, dan mu zamto tare da mu'minai waɗanda suka ba da gaskiya. Kenan baka da wani uzuri a wajen Allah a yanzu idan baka yi ƙoƙari ka yi aiki a yanzu ba. Kaɗai abin da ya rage mana, ‘yan uwana, abin da ya rage mana wato numfashi da muke da shi, numfashi kawai da muke da shi. Saboda haka mu yi amfani da numfashinmu kafin ya ɗauke, kafin ya ƙare. Yana ƙarewa shi kenan ayyukanmu baki ɗaya sun tsaya, sai abin da muka aikata na alkhairi, wani abin da muka yi na alkhairi na addinin musulunci da yake ta gudana. Wannan shi kaɗai ne abin da zai rage mana da wato ainihin mu dinga samun lada a wajen Allah. A nan ne Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala gare shi za ku koma, zai tayar da ku ranar gobe kiyama, zai ba wa kowa sakamakonsa abin da kai. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata aiki da ya ƙwayar zarra zai gani, wanda ya aikata alkhairi ko sharri ko akasin haka shi ma zai gani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa yake cewa faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda mizaninsa na ayyukansa na alkhairi yayi nauyi, to wannan shine marabauta, su ne marabauta. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Waɗannan wanda kuma mizaninsa wato alhakinsa ya rinjayi ladansa, ladansa yayi ƙasa sai aikinsa na sharri, to fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Waɗannan su ne waɗanda suka cuci kawunansu, suka taɓe, suka cutar da kawunansu na daga wato zalunci da suka kasance suna yi da shirka da suke yi na Allah da kuma zaluntar kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Huwa alladhi khalaqa lakum.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء، ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Bayan Allah ya faɗi waɗannan cewar za a koma gare shi, ya ce kuma shi ne wannan, shi ne wanda wannan alladhi khalaqa lakum, wannan wato alladhi ɗin nan ana ismul mausul ne, shi kuma yana yadullu ala al-umum. Huwa alladhi khalaqa lakum, alladhi khalaqa lakum ma fil ardi, shine ya halicci komai, ya duk wani abu da ka sani, lakum ma fil ardi, ya halatta muku, ma'ana ya halicci komai, ya kawo muku duk wani abu da ka gani a ƙasar nan, a ƙasa ta Allah, Allah shi ya halicce shi, kuma lakum ya halicce shi ne sabida ku, sabida ku. Allah subhanahu wata'ala yana ta so ya nuna mana irin ni'imomi da ya mana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Da a ce za ka zo ka ce za ka yi ta lissafa ni'imomin Allah, ka yi ta lissafa ni'imomin Allah da ya maka, wallahi ba za ka iya lissafa su ba, ba za ku iya ƙidaya su ba. Haka Allah subhanahu wataala yanzu a jikinka kaɗai, yanzu maganan nan da nake yi, iya ita kawai in yi magana ku fahimta, ba ƙaramar ni'ima ba ce da Allah subhanahu wataala ya yi mini. Haka nan magana ka ɗaga yanzu in ka ji za ga mara lafiya ba a iya ɗaga ‘yan yatsunsa, wani ɗan yatsa ɗaya, wani yanzu da zai rasa duk abin da ya mallaka akan ya samu ya dinga magana ana jinsa zai ba da. Wani da zai rasa duk abin da ya mallaka ya ɗaga hannunsa ya ji yana ɗaga shi da kyau yadda yake cin abinci, da zai ɗauka ya bayar. Wani zai iya rabar da dukiyarsa baki ɗaya wajen Allah ya bashi ‘ya'ya, kai Allah ‘ya'ya nawa ya baka? Saboda haka wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala kawai iya wannan gashin idan da yayi maka yazo, yanzu idan wani abu yazo zai shiga idanka kawai ka rufe, iya wannan ni'imar a ce idanka idan komai yazo zai shiga idan ba zai rufe ba, wannan gashin idan ba zai rufe shi ya kare maka dattin da yake ci ba, ya idanka zai koma? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Saboda haka lokaci yayi, gashi mun ɗauko karatu, za mu tsaya a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ta cikin wannan karatu muka yi daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure a ciki Allah ya gafarta mana, Allah ya mana albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, wannan ƙasa tamu Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da mu lafiya, ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya ba mu ikon bin gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya, ba mu ikon binta, ya nuna mana abin da yake kuskure ne, ba mu ikon kauce masa. Waɗannan tashoshi da suke ƙoƙarin yaɗa wannan shirye wannan karatu namu, Allah ya musu albarka, Allah ya biya musu buƙatunsu da dukkanin waɗanda suke ta ƙoƙari wajen kai komo wajen wannan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya musu buƙatunsu na alkhairi, ya musu albarka, da mu baki ɗaya da muke saurara karatu, Allah ya amfanar da mu, ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.